Sanin gobe wanda sai Allah. Sanin mai zai faru gobe sai Allah. Idan kika yi haƙuri wata ran dara, ko wacce cuta kuma da maganinta. Yau da gobe Rabbi za ya yaye. In za ka so mutum ka so shi don Allah. Ko ya gaza ashe ba za ka tsere ba. Akwai matsala a sa buƙata cikin so. Idan an rasa ashe ba za a zauna ba. San zuciya kar ya sake hallaka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Umma. Umma.
Na'am. Lafiya?
Umma, 'yan sanda ne suka zo gurin sana'armu yanzu yanzu nan suka kama Khalid.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yayi?
Ban san me ya musu ba Umma. Kuma da mota suka zo Umma, yadda kika san wani dan fashi haka suka kama shi, suka sa shi a mota suka tafi da shi.
To Aminu, yanzu me za mu yi?
Bin ya kamata mu yi Umma.
To bari in je in ɗauko gyalena.
To ki hanzarta Umma, ki hanzarta. Sai kin dan hanzarta Umma.
Oga, wai ya aka yi da wannan takadirin nan?
To ai kai ya kamata in tambaya. Ta yaya aka yi ma har ya yadda ya zo ofis ɗin nan da ƙafarsa?
Gaskiya oga, wannan ya rikitar da kai. Har ka manta cewar kai ne gaba da shi a ɓangaren aiki?
Kai dai bari. Wato yaron nan takadari ne, ba shi da kirki ko kaɗan wallahi.
Oga, ai ne masa kawai kana son ganin sa a ofis. To kaga idan ya zo ba zai taɓa tunanin cewar ba waccan magana ba ce.
To, ni dai ya zo kawai ƙara roƙonsa ne. Na iyayi na domin ya amince ce kuma ya ƙi. Ya wannan maganin da na baka, ya kai da shi?
Ai oga, ina gaya maka in dai wannan maganin yana aiki to yanzu ya fara aiki, don tuntun na je na sa shi kuma yana nan a ciki har yanzu.
Ka rabu da shi. Ai na yadda da malamin nan, aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Da kansa zai zo nan gurin, wallahi tallahi ya sa hannu akan takardar.
Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe.
Ni fita zan yi.
Da wuri haka?
To zama zan yi. Lokacin zuwa wurin aiki ya ba tun da fita ba kuma?
Za ka fita amma gaskiya kar ka daɗe, ka dawo da wuri.
Na ji, ba zan daɗe ba.
Tabbata?
Na tabbata.
Promise.
I do. Ya jikin naki ke ji yanzu?
Na ji sauƙi sosai, ina cikin farin ciki.
To Allah na gode maka da matata take cikin farin ciki. Shikenan, sai na dawo.
Sai ka dawo.
Ki kula da kanki sosai.
Kar ka daɗe. Insha Allah. Take care.
Za ki raka ni ba?
Ta iya gata na.
Rayuwa na ɗauke da jaraba ga mai hali ko talakawa, ga mace ko namiji, kowa na da yadda take zuwa.
Salamu alaikum.
A wa alaikum salam.
Me?
Yau ke ce a gari?
Ban yi abin arziki ba.
Amma gaskiya baki da mutunci.
To dai ba da guri in zauna tukunna.
A ce tun lokacin da muka dawo baki ƙara zuwa gidan nan kin duba ni ba?
Asma'u, kuma matan aure ne, kin san matan auren nan ba mu cika son zuwa gidan ba akai akai ba.
To mu ɗin masu auren menene da mu?
Idan muka cika ziyartar ku, mazajen ku cewa suke za mu canza muku hali.
Ni dai gaskiya ban da nawa mijin, saboda shi tambaya ki ma fa yake. Ni na tabbata yanzu ma shi ya je ya taho man da ke.
Ya aka kika san cewa shi ne ce yanzu?
Ke dai bari. Ai tun da kika yi ƙoƙarin nema min magani kuma shi kenan.
Dan Allah Asma'u, magani ya aiki.
Ai in gaya miki, wannan kamfanin na Sidirhan Beauty ya ƙwato mai 'yanci na cikin sauƙi ba tare da na je gurin boka ba ko wani malami.
Gaskiya na ji daɗi, dama na faɗa miki baki yadda ba.
Shi kenan in gaya miki Bilkisu. Amma kin san ba zan taɓa mantawa da ke ba domin ban taɓa yin wata ƙawa irin ki ba. Kin ƙaunace ni, kin so ni, sannan kin nema min magani a lokacin da nake buƙata. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Asma'u, ni fa 'yar uwarki ce ba ƙawarki bace ba. Sannan zan iya yin komai don ganin kin samu farin ciki a cikin gidanki. Kin ga yanzu ke da gida ke da miji komai naki. Gaskiya na ji daɗi. Kawo min ruwa in sha.
Eh, yanzu nan kuwa.
Baki iya A'a, ni kawai ki kawo min ruwa in sha ni.
Mu je mu ci abinci. Murna ne ya hana ni maki magana.
Ni dai ki kawo Ni fa bana jin yunwa.
Mu je ki ci abinci gaba ɗaya. Taso, taso, taso.
Dole sai dai da abin da za ki nuna.
Oga, Sani. Zo mana. Sani. Anya baka zubar da wani abu a cikin ofis ɗina ba kuwa?
Babu abin da na zubar da shi. Amma oga, wani abu ne yake faruwa?
Abu na gani kamar toka a cikin ofis ɗina, sannan na ga wata kwalba da layoyi a ciki. Kuma kai kaɗai ne a cikin ofis ɗin.
To oga, ina zan samu layoyi ko toka? Wallahi ba abin da na ajiye a ofis ɗinka.
Sani, baka da dama. Shikenan, ba komai, Allah ya kyauta, ni zan tafi.
To amma oga, ya za a yi da abin da ka gani kuma a ciki?
Sani, ai ni na sai da zan yi da shi tunda kai baka san yadda za ka yi da shi. Ba damuwa. Ba damuwa.
Wai ni ƙawata ban tambaye ki ba. Yanzu dai gidan nan na san yayi normal, komai ya dawo daidai. Ya labarin ƙarin auren sa kuwa?
Labarin ƙarin aure dai for now babu. Amma da yake kin san ba mu san abin da yake cikin ransu ba domin mazan nan ba su da tabbas.
Kai, kin bani dariya, kin sa da zan je in ƙwari. Kin san menene? Ni kuna bani mamaki matan auren nan. Wai sai ku dinga cewa ba tabbas, maza ba tabbas. To yanzu mu da ba mu aure ba kuna ce mana maza ba tabbas. Ai sai mu dinga jin tsoron yin auren gaba ɗaya.
Kin ga fa duk ba a nan take ba. A dai labarin zamantakewar gida kam lafiya ƙalau, maganar aure babu, amma da yake kin san baka san abin da yake zuciyar mutum ba.
Ƙawata, gidanki yayi daidai. Komai normal, ki dinga zaton alkhairi, ba abin da zai faru.
Haka nake tunani.
Haka ne ma. Allah dai ya sa haka din ne.
Amin ya Allah.
Ai shi ke. Me ki fa ta yi yaji.
Ha ba
Ai shi yasa kiga ina ta shan ruwa tun da safe.
Dan Allah kika je gidan nan, ki ji farin ciki a zuciyarki ba?
Na ji daɗi sosai. Ita ma kaga murnar da ta ji, ta ce mu tunda muka dawo ban je na duba ta ba sai.
Ina faɗa miki wahala nake sha. Shi sa nake ta samun burkicewa ƙwaƙwalwa. Amma yanzu komai ya wuce.
Yanzu dai gida yayi normal, komai ya ƙare.
Babu komai, alhamdulillah.
Masha Allah, zan wuce.
Ah, ne mu je in sauke ki mana.
Daga dawowanka kuma ka sake fita a.
Ba komai, aike ce. Mu je, mu je.
Ka tabbata?
Ba damuwa. Ba damuwa. Mu je.
Yau barka dai ko?
To barka dai.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla.
Yawa.
Nawa ne kuɗin?
500.
500 mutumina?
Eh.
Haba kai kuwa, kaɗan yi adalci mana.
Mun yi ci da haka muka da ita.
Kun ma gama cinikin da ita?
Eh.
Ba matsala. Bismillah. Na gode ko?
Yawwa.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Yawwa.
Yawwa.
To wai shi ina ya tsaya? Bari dai in kira shi a waya don ba a bori da sanyin jiki.
Yawwa. To, yanzu dai rake nan ya isa haka. Kai ka koma gida ka uwar gida ta ji ka shigo. Kakkai laifi.
Yau da bakin ki kike kiran uwar gida? Ki faɗa min wace ce amarya?
A'a fa, ba haka nake nufi ba, kar ka sa min magana a bakina.
Da baki haƙuri. Ni ma wasan nake miki.
Wasa kake min na yadda, amma ka ƙara min irin wannan wasa. Ka gaida gida, na gode.
Shikenan?
Sai an jima.
To shikenan. Yi haƙuri matata ta kaina. Kin san fa ina ji da ke.
To ai ni ban ga haka ba, tun daga shi yau har mantawa kai da lokacin da zaka dawo daga gida.
Ta yaya zan bari wannan lokacin mai tsada ya wuce na matata?
To shikenan, yanzu dai faɗa min ina ka tsaya da baka dawo da wuri ba.
Na dawo da wuri. Na zo zan shigo layin nan sai na ga ƙawarki a bakin titi tana tattara abin hawa bata samu ba. Sai na tausaya mata. Na ɗauke ta na kai ta gida.
Ka yi haƙuri ka yafe min. Ashe mutunci na ka je kare min ban sani ba.
Ni ba ma ki min laifin komai ba tana ki nemi yafiyata. Idan ma kuma kin yi na yafe miki.
Ina son ka Abbas.
Na san ki Asma'u.
Yanzu dai shikenan, tashi mu je in ƙosar da kai da daddaɗan abinci mai daɗin ɗanɗano.
Na gode matata. Kin sa ni farin ciki.
Aminu, ina jin tsoro. Gabana na faɗuwa, Aminu.
Umma, ki kwantar da hankalinki. Ina da yaƙinin za mu samu nasara akan wannan mara mutuncin mutumin.
Ta yaya Aminu, mutumin da ya fi mu kuɗi, ya fi mu manya a hannu, babban mutum ne fashi a cikin gari. Kowa ya san Alhaji babban mutum ne, ta yaya za mu yi ƙarfin sa?
Umma, ina so ki san cewar babu yanda za a yi ƙarya ta rinjayi gaskiya, sai dai gaskiya ta rinjayi ƙarya. To in Allah ya so ya yarda Umma, wannan gaskiyar tamu ita ce za ta kai mu ga nasara har mu rinjaye shi.
Amin Aminu, amin Aminu. Ni babba ni ya kamata in wannan tunanin, amma saboda ɗimincewa da tashin hankalin da na shiga, ban samu na yi wannan tunanin ba Aminu, sai kai yaro ɗan ciki na kai ne. Allah ya ba iko ka faɗi wannan magana. Allah ya yarda Aminu.
Wannan babu damuwa Umma. Insha Allah mu dai fatan mu Umma Allah ya ɗora mu a kansa. Insha Allah mun san ya za mu yi.
Aminu, ya za mu yi?
Lauya za mu ɗauka.
Lauya.
Lauya za mu ɗaukan masa.
Aminu, lauya. Ban magana.
Shiga daga ciki.
Da idanuwana na ga kwalba cike da allurai da layoyi a ƙarshen teburi na.
To yanzu wani mai ƙarfin halin ne ya je har ofis ya aje maka wannan abubuwa?
Sani mana, Sani abokina.
Sani? Kadda ka ce wanda ya zo har cikin gidan nan ya baka shawara.
Ƙwarai shi.
Ikon Allah. Wato Annabi Musa a fuska, Fir'auna a zuci.
Haka mutane suke ai. Kin ga Asma'u, kar ki tada hankalinki akan wannan maganar. Allah yana tare da mu fa.
Kamar ya kan tada hankalina akan wannan magana. To idan kai haka zaka zauna ba za ka yi komi ba, ni ba zan zauna in yi shiru ina ji ina gani ba. Saboda ya kamata ka gane cewa kai kamar wani bango ne da mutane da yawa suka jingina da kai. Duk sanda ka zube tare da su fa za ka zube. Sannan ka ce a zauna a sa musu ido?
Asma'u, ni da Allah na dogara. Kuma Allah shi ke mun komai, na roƙe shi kuma ya amsa mun. Daga lokacin da na fara tunanin bari in je gurin wani ya taimake ni, to Allah zai rabu da ni ya bani da wannan wanda na je gurin nasa. Kin ga kenan, na shiga tashin hankalin rayuwa kenan. Ki yi haƙuri, mu ci gaba da roƙon Allah. Allah yana tare da mu.
Haka ne. Allah Ubangiji ya tsare ka a duk inda kake. Allah ya baka kulawarsa ta musamman. Allah ya kare ka a ko'ina kake.
Amin matata. Na gode da addu'arki.
To masoyi.
Salamu alaikum mai girma alkali mai shari'a. To ya zan yi, 'yan zamani sun sa ni a gaba. Ni kuma ina so in nuna musu cewa lallai ni ma ina da alƙalai. Ƙwarai kuwa. So nake a kawo min shugabanka kai mana shari'a. Ina son ka faɗi farashin shari'a kawai. In biya ka. Alhamdulillah. Maganin shege sai ɗan banza.
Sanin